أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar a 21 ga watan 8, Sha'ban kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 3 a miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar na Sheikh malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda kamar da muka sha faɗa, wannan littafi sharhi ne na Muntaqal Akhbar fi ahadisi Sayyid al-Akhyar na Abul Barakat Al-Majd Ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda a wannan littafi mun fara da littafi wanda ke magana akan tsarki, duka babubbuka waɗanda suke magana akan tsarki. Karatunmu da ya gabata mun shiga babi na 8 wanda ke magana game da maziyi. Mun karanta hadisin Sahal ibn Hunayf da hadisin Al-Asram da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da hadisin Abdullah ibn Sa'ad, duka suna magana akan idan mani mazi ya fita, meye hukuncin shi, yana da tsarki ko bai da tsarki, sannan ya mutum zai tsarkake jikin shi. Wannan muka karanta wannan hadisan, amma ba mu karanta sharhin su ba, duk da cewa wasu bayanai sun gabata. Har wa yau jama'a, mun ji a karatunmu da ya gabata bambancin maziyi da maniyi da wadiyi. To wannan sai kuma na huɗu, bauli. Za mu sake maimaitawa a kafin mu shiga. Bauli fitsari kenan, kowa ya san, almost kowa ya san fitsari da kalar shi da kuma hukuncin shi. Fitsari na ɗan adam mun ji cewa baya da tsarki. Idan mutum ya yi fitsari, inda fitsari ya sama, kamar da muka karanta hadisai, dole sai an tsarkake wurin, an wanke shi, an samu ruwa. Sannan wanda ya fitsari bai da arwalla, arwalla in yana da arwalla ma ta kare, zai sake arwalla. Sannan zai tsarki inda fitsarin ya fita. Wannan fitsari kenan. Sai maniyi, wanda za mu zo game da bayani akan shi. Shi maniyi wanda a malamai sun yi saɓani akan tsarkin shi ko rashin tsarkin shi. Yayin da Malikiya da Hanafiya suka tafi akan cewa maniyi bai da tsarki, Amma Shafi'awa da Hanabila sun tafi akan tsarkin maniyi da wasu daga cikin malamai. To almuhim, idan maniyi ya fita, shine hukuncin shi za a yi, ya wajabta wanka, ba arwalla ba kawai. Muna ji? Ya wajabta wanka, sannan ba arwalla kawai za a yi ba. Ya ake gane maniyi? Maniyi ruwa ne wanda yake kamar ruwan abin nan kwakwa, yana da kauri, sannan wajen fitar shi yana tunkuɗar juna, sannan bayan wannan idan ya fita kasala za ta samu wanda ya fita gare shi, shine futur, ya zam jiki ya mutu, sannan yana fita wajen sha'awa babba. Mun ji bayani akan maniyi ko? Sai maziyi. Maziyi a waton ko shi ruwa ne wanda baya da kauri, kuma yana fita bayan fitsari ko kuma wajen sha'awa, amma ba sha'awa babba ba. Sannan idan ya fita, akan hadisan da muka karanta, shine za a yi mai za a wanke wurin da ya fita ko a yi mashi yayyafi kamar da za mu gani. Yana fita wajen sha'awa amma ba babbar sha'awa ba, sannan baya da tunkuɗar juna kamar yadda maniyyi yake, sannan kuma idan ya fita ba a jin kasala. Muna ji ko? Sannan hukuncin shi shine in ya fita arwalla ta kare, sai an canza arwalla. Mun ji maziyi ko? Sai wadiyi. Wadiyi yana fita bayan fitsari, ya fi kama da maniyyi fiye da maziyi, sai dai shi fatsa-fatsa yake, sannan kuma yana da ɗauri ƙwaran gaske, yana da kauri. Yana fita muka ce saboda wasu dalilai na nature na rayuwa, ko tsufa, ko sha'awa ta wa mutum yawa, zan bai samu inda yake fitar da sha'awar shi, ko kuma malamai suka ce idan mutum yana ɗauka kaya ko ya ɗauki kaya mai nauyi. To kun san cikin ikon Allah ɗan adam, nature ta jikin ɗan adam, yanzu fitsarin mutum yana gwadin cewa yana da lafiya ko bai da lafiya. Likitoci suna ce in ka ga fitsari kaza to ka san ciwon kaza ne, in ka ga fitsari kaza ka san ciwon kaza ne, in ka ga fitsari kaza ka zama hydrated, ka abin nan akwai buƙatar ka sha ruwa da yawa. To wadiyi yana nuna fitar shi yana nuna har wa yau gajiya. In mutum yana ya ɗauki kaya mai nauyi to zai wadiyi na iya fitan mashi. Kun gane? Ko awa mutum ɗan karen duka, maniyi ko wadiyi yana iya fita. Haka nan shan ƙwaya da irin waɗannan abubuwa masu faɗakarwa su ma suna fitar da wadiyi. Kamar irin me kenan? Abubuwan da suke sa energy. Kun gane irin wannan ƙwayoyin su ma suna sa fitar wadiyi. Mun ji wannan ko? To shi ma wadiyi hukuncin shi guda da fitsari. Kun gane? Shi yana da bambanci da maziyi. Maziyi sai an wanke azzakari, sai an wanke lunsayeni. Amma fitsari mi za a wanke? Wurin da ya fita kawai za a yi tsarki a canza alwala. To shi ma wadiyi za a wanke kawai kan azzakari inda ya fita ko a kafan mutum, sannan alwala ta kare. Kun ji na biyu? Sannan shi ma baya da tsarki. Shi kan hukuncin wadiyi da me da fitsari hukuncin su ɗaya. Shi kuma mani shi ne kawai idan ya fita sai an yi wanka. Maziyi ya kare alwala ba sai an yi wanka ba, amma shi ba sai an wanke, ana iya yayyafa ma wurin da ya zuba, a yayyafa mashi ruwa. Don haka yanzu muna da bauli, muna da maniyi, muna da maziyi, muna da wadiyi. Dukkansu wanda ake da saɓani akan shi shine maniyi, yana da tsarki ko bai da tsarki. Amma duk waɗannan guda uku ba su da tsarki.
Kun gane ko jama'a? Wannan kenan. To yanzu sai mu karanta, mun karanta wannan hadisan guda huɗu. Yanzu za mu karanta sharhin da malam ya yi musu, ya Imam Muhammad bin Ali Shaukani ya yi musu. Don haka za mu tashi inda yake magana yake cewa al-hadith al-awwal. Haka ne ko? Haka ne? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce al-hadith al-awwal fi isnadihi Muhammad ibn Ishaq wa huwa da'ifun idha an ana likawnihi mudallisan. Walakinahu ha huna sarraha bit tahdith. Yace hadisi na farko shine wanda Sahal ibn Hunayf ya rawaito, wanda yake cewa qala kuntu alqa min al-madhi shidda ko? To ya ce hadisin nan na farko ga cikin rijalul isnad nashi waɗanda suka rawaito akwai Muhammad ibn Ishaq. Shi wannan Muhammad ibn Ishaq malamai da yawa sun tayi akan cewa yana da rauni. Amma ina ne yake da rauni? In ya ruwaito hadisi, mun gane ko? In ya ruwaito hadisi a ya ce ya an'ana, ya ce an wane an wane. Kun san akwai bambanci wajen siga ta karɓar hadisi da mutum ya ce a haddasana wane, haddasana fulanin, an wa haddasana fulanin, ko akhbarana, ko haddasani. Kun gane? To idan bai faɗi haddasana ba ko akhbarana, ya ce an wane an wane, to wannan hadisi malaman hadisi sun ce da'ifi ne, don saboda akwai yiwuwar yayi tadlisi. Me ake ce mata tadlisi? Akwai tadlisu shuyukh, mun gane ko? A tadlisi generally shine mutum ya ɓoye wani wanda da'ifi ne, ko dai ya ƙi faɗin shi da sunan shi da aka sani, da laƙabin shi, sai ya faɗi sunan shi na ainihi, don shi ɓatar da shi domin kada a gane da'ifi ne. Ko ya tsallake wani wanda yake da'ifi ne ya ruwaito ya nuna kamar cewa wani siƙa ne. Kai kan wannan wata hila ce ta mutum ya ɓoye wani wanda ake gani da'ifi ne. To shi Muhammad ibn Ishaq ɗin yana yin haka. Amma malamai suka ce in ya faɗi ya ce a haddasana wani ko a khabarana wani, to wannan hadisin nashi sahihi ne. To am wannan hadisi idan muka duba ai haddasana ke akwai ko? Kun gane ko? To duk da cewa bai kawo shi nan ba, amma idan ka duba ainihin isnadin wannan hadisi akwai haddasana ciki. Ya ce ko akhbarana. Muhammad ibn Ishaq ɗin nan da kuke ji yana cikin manyan manyan tabi'ai. Yana cikin manyan manyan tabi'ai. An haife shi shekara 80 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya haɗu da wasu daga cikin sahabbai kamar irin su Anas ibn Malik, ana mai laƙabi ma da Amirul Mu'minin bil Hadis. Yana cikin farko-farko inda suka yi rubutu ga a ilimin hadisi kamar da Imam Zahabi ya ambata. Bayan wannan an ce shine farkon wanda ya fara rubuta sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne zaka ga duk wanda ya yi rubutu a sira ta Annabi to ya kwafo ne ga Muhammad ibn Ishaq. Ko siratu ibn Hisham, daga littafin shi, daga sirar shi yayi talhisin sirar shi, ana cewa siratu ibn Hisham. Haka magazi nashi Imam Shafi'i yake cewa duk wanda yayi rubutu game da ilimin hadisi to iyalin ala Muhammad ibn Ishaq. Mun gane ko jama'a ko? Don haka a babban malami ne na sira, ya yi rubutun sira tun daga Annabi Adamu har zuwa lokacin jahiliya, har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ga lokacin shi. Ya babban malamin shi shine Ibn Shihab az-Zuhri, sannan waɗanda suka ɗauki hadisi gare shi akwai Sufyanan, In an ka ce Sufyanan, da wani da wani kenan? Sufyan guda biyu. Sufyan al-Thawri da Sufyan ibn Uyayna, da kuma Hammadan. Hammad ibn Salama da Hammad ibn Hammadan, Hammad ibn Zaid. Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama duka ɗaliban shi ne. Muna ji ko? Haka Shu'ba bin al-Hajjaj. Kun gane ko? Har wa yau abin nan ɗalibin shi ne. Yayi shi ma ya karɓo hadisai wajen Nafi' Maula Ibn Umar. Wannan malamin nan Nafi' ɗaya daga cikin manyan manyan ɗaliban Abdullahi Ibn Umar. Haka yayi karatu wajen Ja'far al-Baqir, ɗaya daga cikin a'immat Ahlul Bait. To Muhammad ibn Ishaq ne babban malami ne na hadisi, kuma tsara ne ga Imam Malik. Dan shi ne, amma duk da haka ba su jituwa da Imam Malik. Babu jituwa tsakaninsu. Tsara ne, dukkan su malamai ne. A shi abin da cikin abubuwan da yake faɗa, ai shi kakannin Imam Malik waton kamar mawali ne na ƙabila da Imam Malik yake intisabi zuwa gare ta. Sannan da Imam Malik ya rubuta Muwatta Malik, ya ce a kawo littafin Muwatta Malik zai mai kaca-kaca. Da aka gaya ma Imam Malik akan maganganun da yake aka shi, sai ce dajjalu min ad-dajajila. Ɗaya daga Dajjal ne daga cikin Dajjal. Shine Imam Shafi yake cewa bai taɓa jin an yi jam'in Dajjal dajajila ba sai ga Imam Malik. To almuhim dai, kamar da kuka sani, muna da wata ƙa'ida, ko malamai suna da wata ƙa'ida, sorry, shine a kalam alkalamu bainal aqran, maganganu tsakanin tsara ko da malamai, yutwa wala yurwa, nade shi ake yi, ba a kawo hujja da shi, ba a rawaito shi a matsayin hujja, saboda akwai tashin tashina tsakanin tsara malamai. Amma mu yanzu majalisi ne muke na ilimi, duk wannan abubuwan muna rawaito su domin mu san abubuwan da suka faru, mu ma mu san irin yadda za mu yi mu'amala idan muka ga wata magana wani cikin mayan malamai ya faɗa akan wani daga cikin tsaran shi, to mu san yadda za mu azata. Kun gane ko? Wannan kenan. To Muhammad ibn Ishaq kenan, sahibul magazi, sahibul siyar, shine farko wanda ya fara rubutu akan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka san yayi rubutu game da sira, to ya kwafo ne gare shi, Muhammad ibn Ishaq. To nan mun ji game da hadisin farko, don haka malam yana so ya gaya mana hadisin farko sahihi ne. Wa hadisu Abdullah ibn Sa'ad, hadisin Abdullah ibn Sa'ad, ba mun manta da Abdullah ibn Sa'ad ba ko? Wannan wanda ya ridda ko? Kuma mun ji kissar shi ko? Da Sayyidina Usman Ibn Affan. Akhrajahu at-Tirmidhi wa hasana. Imam at-Tirmidhi ya kawo shi cikin Al-Jami' as-Sahih nashi. Kuma ya hassana hadisin, ingantacce ne. Wa qala al-Hafiz Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce fi at-Talkhis al-Khabir nashi, ya ce fi isnadihi dhaf, ga isnadin wannan hadisi na Abdullah ibn Sa'ad akwai rauni. Mun gane ko? Amma dai mun ga Imam Abu Dawud shi ma ya rawaito shi kuma ya inganta shi. To don haka ko shi hadisi ne ingantacce. Wa fil babi, har wa yau ga wannan babi, an anil Miqdadi, da Miqdad, ba ku manta da Miqdad ba ko? Wanda Sayyidina Ali ya aika ko? Anna Aliyan amarahu, cewa Sayyidina Ali ya umarce shi an yas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayan mashi manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da muka ji cewa an Sayyidina Ali ya aika Miqdad wajen Annabi, ya ce ka tambayan min cewa Shin maziyi, me hukuncin maziyi? Saboda Sayyidina Ali yana da yawan maziyi, ya ce sai ni ji kunya in tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda matsayin ƴar wajena, ina auren ƴar manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya aika Miqdad. Sai muka fahimta a nan cewa ashe jama'a, idan mutum yana jin kunya yana iya sa wani ya mashi tambaya, ko in kai tambaya wani zai iya ɗaukar da shi kake, zai iya ɗaukar wani abu, sai ka sa wani ya yi tambaya kai ka jaye. Akwai hikimomi. Kuma har wa yau wannan tambayar da Sayyidina Ali ya yi ya nuna mana cewa ashe sahabbai ba su jin kunya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu nisa'a abin nan ansar, Allah ya ji kan matan lansarawa mutanen Madina, kunya ba ta hana su su tambayi wani al'amari na addininsu. Har wa yau wannan tambaya ta Sayyidina Ali ya nuna muna ashe shi ilimi, duk yadda kake da ilimi, akwai abin da zai iya shirye maka duhu. Mu duba fa Sayyidina Ali, wanda yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, manya-manyan malamai a sahabbai, wanda malamai ma suka ce duk cikin khalifofi Sayyidina Ali ya fi su ilimi. Amma yanzu ga ishu na maziyi ya shige masa Sayyidina Aliyu duhu, sai da Sayyidina Ali ya sa aka tambayar mashi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan in har sahabbai ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na iya shige musu duhu su kasa gane abin nan, ina ga mu waɗanda muke baya, ko a ce cikin a'imma wani bai ga wani hadisi ba, har wani ya buɗe baki ya ce, ah, ya ake cewa Imamu Malik bai ga wannan hadisi ba, ko Imamu Shafi'i? To ga Sayyidina Ali, hukuncin mazi ya shige mashi duhu, sai da yasa aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba faɗuwar girma bace. Shi ilimi kogi ne, ka shiga kogi ka ɗobo abin da kake iya ɗobowa, ka bar saura da yawa. Don haka ba faɗuwa ba ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi, kuma komai ilimin ka dole wani abu ya shige maka. To wannan kaɗan daga cikin wannan tambayar da za mu iya hararo wasu hikimomi na wannan tambayar da Sayyidina Ali yassa Miqdad ya mashi. To wannan hadisi ya ce akhrajahu Abu Dawud. Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba ta 207, kuma ingantacce ne kamar da ya rawaito shi a hanyar da ya zo min ɗariƙi Sulaiman ibn Yasar anhu, daga hanyar Sulaiman ibn Yasar daga gare shi. To don haka daga shi Sayyidina Ali daga Miqdad. Wa fi riwayatin li Ahmad, ga riwayar Imam Ahmad ita ma, ashe shi ma Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi a cikin Musnad nashi, kuma ya kawo shi wurare da dama a cikin Musnad nashi shi Imam Ahmad. Wan Nasa'i, Imam Nasa'i shi ma ya kawo shi a cikin Sunanin Nasa'i. Wa Ibn Hibban, shi ma Ibn Hibban ya kawo shi a cikin Sahihu Ibn Hibban. Annahu amara Ammar ibn Yasir, cewa ba Miqdad ne ya aika ba, su waɗannan da suka rawaito Ammar ibn Yasir ne ya aika. Wa fi riwayatin Ibn Khuzaima, ga riwayat dan Ibn Khuzaima, anna Aliyan sa'ala bi nafsihi, Aliyu shine ya tambaya Annabi da kanshi. Don haka yanzu jama'a riwaya nawa muke da ita, ko kuma bashin nawa muke da shi? Na farko cewa ya aika Miqdad, na biyu ya aika Ammar ibn Yasir, ta uku ta Ibn Huzaima cewa shine ya tambaya da kanshi. To ya za mu iya haɗa waɗannan ruwayoyi? Saboda dukkan su ingantattu ne, da ɗaya daga cikinsu bata inganta ba sai a ce ban da wannan. To dukkan su su inganta. Shine yake cewa wa jama'a bainaha Ibn Hibban bi ta'addud al-as'ila. Ibn Hibban ya ce yadda za a yi aljam'u bainahuma, dama idan aka samu contradiction, cin karo tsakanin nassi, ya ake yi? Mataki na farko shine a yi reconciling. To yadda za a yi reconciling ɗin waɗannan ruwayoyi da cewa Sayyidina Ali ya aika Miqdad wajen Annabi, Riwaya ta biyu ya aika Ammar ibn Yasir. Riwaya ta uku shine dai ya tambayi Annabi da kanshi. Shine Ibn Hibban ya ce wannan tambayoyin ne lokaci bayan lokaci. Yana yawan lokaci ya aika Ammar, don haka Ammar ya ba da labarin abin da ya faru. Wani lokaci ya aika Miqdad, shi ma Miqdad ya ba da abin da ya faru. Ga ruwayar Ibn Huzaima ta zo Sayyidina Ali shine ya tambaya da kanshi. Wasu malamai suka ce wani lokaci kana iya aika wani yayi tambaya, kuma kai ka ruwaito cewa kai ne kai tambaya, ba sai ka faɗi wanda yake wasiɗa ba. Duka wannan yana yiwa. Don haka kai kan dai hadisan nan sun inganta, kuma yana yiwa tambayoyin ne aka yi su daban-daban lokaci daban-daban. Warawahu Abu Dawud min dariqi Urwa. Imam Abu Dawud ya ruwaito, ya sake ruwaito shi a wata hanya wadda ba waccan hanyar ba, daga hanyar Sulaiman ibn Yasar, daga hanyar Urwa, Urwa ibn Zubair. Mun gane, dan Sayyidatina Asma, jikan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Urwa bin Zubair an Ali, daga Sayyidina Ali. Wa fihi arwayat da Abu Dawud ya ruwaito ta Urwa, yaghsilu unsayaihi wa zakarahu. Akwai ƙari na ya wanke lunsayin shi guda biyu da azzakarin shi. Sai dai wannan ruwaya malamai suka ce wa Urwa lam yasma min Ali, bai ji wannan ba daga Ali, bai cikin ɗaliban Sayyidina Ali. Lakin rawahu Abu Uwana. Abu Uwana ya ruwaito shi fi sahihihi, a cikin sahihu Ibn Abu Uwana. Abu Uwana sunan shi Yaqub ibn Ishaq bin Ibrahim al-Isfirayini. Mun gane, an haife shi shekara ta 230, ya mutu ta 316. Cikin ɗaliban Abu Uwana akwai Imam Tabari. A cikin manya-manyan malaman Abu Uwana akwai Imam Muslim, akwai Imam Darimi, akwai Abu Zar'a Ar-Razi, da kuma Ibn Hibban, Hatim Ar-Razi, dukkan su Abu Hatim Ar-Razi su suna cikin malaman Abu Uwana. To Abu Uwana ɗin nan aka ce ya kawo wannan hadisi exactly irin hadisin Urwa min dariqi Ubaida, daga ɗari hanyar Ubaida an Ali, daga Ali bin ziyada, da irin wannan ziyada wacce ce wannan ne ƙarin ya gasilu unsayaihi wa zakarahu wa isnaduhu la mat'ana fihi. Isnadin wannan da Abu Uwana ya kawo a cikin sahihi ne babu suka a gare shi. Me sukar da aka samu ta hadisin Urwa shine ya ruwaito hadisi daga Sayyidina Ali, kuma malaman hadisi sun tabbatar da cewa bai je shi daga gare shi, don haka wannan fi isnadihi ta'an, akwai suka. To amma irin wannan hadisin dai mai wannan isnadi wanda yake da suka, Abu Uwana ya ruwaito shi kuma a hanya wadda take ingantatta. Don haka kai kan hadisin nan ya inganta ko shi. Ƙarin mi shine idan maziyi ya zuba ga kayan mutum, ya abin nan shine mutum ya wanke, idan mutum mazi ya fita shine ya wanke lunsayen shi guda biyu, ya wanke azzakarin shi. To jama'a, wannan game da magana hadisai. Almuhim, cikin hanyar da malam yake bi, salon malam a Imamu Shaukani shine na farko a tabbatar muna hadisai sun inganta. Don haka duk waɗannan hadisan guda huɗu sun inganta. Yanzu sai meye second step? Second step shine ya ɗauki word meaning na kowace kalma wadda take da tana abin da ya fassara mana ita. To yanzu shine zai muna. Qaulu can da malam can da a cikin hadisi aka ce nan alqaminal min almazi shidda. Sayyidina Ali cewa yana samun damuwa wajen mazi. Malam ce fil mazi lughatin, ga maganar yadda ake faɗan mazi akwai hanyoyi da dama da ake faɗi ne.
Fatihil mimi wa iskanil dhal al mu'jama wa fatihil mimi ma'a kasr al dhal wa tashdid al ya'i wa bi kasr al dhal ma'a takhfif al ya'i. Akwai wajen luga uku jama'a yadda ake faɗin mazi. Na farko shine awa mimun fata, awa zalu sukuni, a ce almazyu, ana cewa haka. Na biyu, awa mimun fataha, awa zalun kasara, amma ya'un ta ƙarshe a yi mata shadda, a ce min mazi, mazi. Na farko almaziyu, na biyu almazi, maziyu. Mun ji wannan. Na uku, awa zalun kasara, amma ya'un kada a yi mata shadda, a ce almazi kawai, almazi. Fal awwalani mashhurani, mashhuratani. Na farko guda biyu, almaziyu da almaziyu, su ne suka fi shahara. Ulahuma afsahu wa ashhar. Na farko din almaziyu din shi yafi shahara kuma shi yafi fasaha a wajen yaren Larabci. Wasalisa, ruwaya ta uku shine almazi. Hakaha Abu Umar, Abu Umar Az-Zahid ya rawaito da an Ibn al-Arabi, daga Ibn al-Arabi, malamin nan na lugha. To wal maziyu, maziyi ma'un ruwa ne raqiqun, sirara, bai da kauri, kamar da muka faɗa ko. Maziyi ruwa ne wanda bai da kauri, abyadun fari, lazij, yana da ɗan ɗauri, yana kamawa haka. Kun gane? Ya kharuju inda shahawa bila shahawa. Yana fita lokacin da yake fita, lokacin da sha'awa ta motsa, sai dai bila shahawa, ba tare da ɗaukakar sha'awa ba, ba kamar maniyi ba ne. Ina ne maniyi ke fita? Shi yana fita wajen da sha'awa ta kai peak. To amma shi maziyi lokacin da sha'awa ta motsa, amma ba wai lokacin da sha'awa ta kai ƙoli ba. Kun gane ko jama'a ko? Shine yake nufi. Wala dafqa, sannan kuma babu tunkuɗa. Wala yaqubuhu futurin, sannan idan mazi ya fita daga baya mutum bai jin kasala. Wa rubbama la yahissu bi khuruji, mala ya ce yana yawa ma in mazi ya fita mutum bai sanin ma fita mazi sai ya duba. Zakarahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi, Abu Yahya Nawawi shi ya faɗe shi a sharhin da yayi wa Sahihul Muslim a mujalladi na 3 shafi na 213. Wa misluhu fil Fath, shi ma Imam Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar, shi ma ya kawo shi a sharhin Bukhari a Fathul Bari. Mun ji me ake ce ma maziyi. To yanzu can qauluhu inda ya faɗa fatan daha bihi saubak, can da anka ce mutum idan maziyi ya zuba ya me yayi yayyafi ga kayan shi, tufafi. Mala ce kadasa yaro yayi fitsari wanda bai ci abinci ba, anka ce a yi mashi yayyafi, ya ce to mun ji ma'anan me ake ce ma yayyafi, don haka babu buƙatar mu sake maimaita shi a nan. Wa haka za warada al-amru bin nadh fil farj inda Muslim. Umarni muna ji ko da horo da waton yin yayyafi a al'aura ya zo wajen hadisin Imam Muslim wa gairihi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ma'anahu shine ma'anar shi al-ghusl, wankewa. Fa inna an-nadaha yakunu ghaslan wa yakunu rashan. Idan ga yare na Larabci, idan an ka ce annadhu yayyafi, yana iya ɗaukar ma'anar yayyafi ɗin, yana iya ɗauka kuma at the same time ma'anar me wankewa. Don haka kenan a wannan musharak ne. Wa qad jaa fi riwaya al-ukhra, ya zo a wata riwaya, faghsil, annabi ya ce ka wanke. Wa fi riwaya al-mazkura fil babi, amma riwaya da ta zo a wannan babi, yaghsilu zakarahu, mutun ya wanke azzakarin shi. Wa fil lati ba'daha, har wa yau wadda take bayan wannan, kazalika an ambaci cewa mutum ya wanke azzakarin shi. Wa fil ukhra, ga wata kuma, Fatagsilu min zalika farjak, ka wanke saboda fitar maziyi, ka wanke al'aurarka. Fata'ayyana hamluhu alaihi, sai ya zama fata'ayyana hamluhu alaihi, walakinahu qad sabata fi riwaya al-mazkura fil babi min riwayat al-Athram bi lafzi fatarasha alaihi. وليس المسير إلى الأشد بمتعين، بل ملاحظة التخفيف من مقاصد الشريعة المألوفة، فيكون الرش مجزئا كالغسل. Jama'a, mu fahimci abin da kanu. Akwai ruwayoyin da suka zo da cewa a yayyafi. Wata ruwaya ta zo da ma'anar cewa a wanki. Wata ruwaya ta zo da ma'anar arrashi, duka yana ba da ma'anar yayyafi. To idan aka ce ga yare na Larabci aka ce annadhu, yana ba da ma'ana biyu. Yana ba da ma'anar yayyafi, yana ba da ma'anar wankewa. Kowace muka ɗauka yayi. Amma idan muka koma ga maƙasidu shari'a, addini a koda yaushe yana zuwa da ma'ana ta sauƙi, kamar da Sayyidatina Aisha radiyallahu anha take cewa ba a taɓa ba annabi a bashi abin nan zaɓi akan abu biyu ba, face wanda zai zaɓa zai zaɓi wanda ya fi sauƙi. Don haka jama'a, idan maziyi ya fita ya zuba ga kaya, ya halatta ka wanke, ya halatta game ka yayyafi. Don haka me yafi sauƙi da wankewa da yayyafa ruwa? Eh? To don haka sai ya ce nan yayyafa ruwa za mu iya fahimta ga ruhun shari'a, maqasid na shari'a, sai mu ce yayyafawa kawai ya isa, ba sai ka wanke ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka in mazi ya samu kaya ba kamar fitsari ba ne, kaga fitsari sai ka kama wurin ka wanke. Amma shi yayyafi kawai ka yayyafa ma wannan wurin ruwa, kayan ya tsarkaka. Amma in fitsari ne fa, bai tsarkaka ba. Sai in fitsarin yaro ne wanda bai ci abinci ba. Amma yaro wanda ya fara cin abinci ko yarinya ko ta ci abinci ko bata fara ba, da na babba duka idan fitsari ya zuba ga kaya, me zaka me? Wankewa. A nan sai muka fahimci ma'anar ashe mazi, najasan mazi bata kai najasar fitsari ba. Kun gane ko jama'a ko? Ko scientifically waɗanda suka auna sun tabbatar da microorganisms waɗanda suke cikin fitsari, ku ji hikima ta shari'a, sun fi muni fiye da waɗanda suke cikin mazi, babu su cikin mazi. Fitsari da yawa ana gano rashin lafiya daban-daban. Sannan najasa wadda take cikin fitsari ta fi yawa fiye da najasar da take a cikin mazi. Sannan kauri ma na mazi bai kai na fitsari ba. Kun gane ko? Don haka sai ya ayyana cewa maziyi kawai idan ya samu kayan mutum, in dai magana tsarkake kaya, sai ya me? Sai ya yayyafa ruwa. Amma ga jikin shi fa, me zai yi? Abu biyu. Ya wanke azzakarin shi, sannan ya wanke me? Ya wanke lunsayen shi. Wanda shi kuma fitsari, shi kuma bai da wannan hukuncin. Me hukuncin shi? Tsarki kawai mutum zai yi, ba sai ya wanke azzakarin shi ba, ba sai ya wanke lunsayen shi ba. Jama'a, kuna fahimta yadda abubuwan suke na shari'a ko? Mun ji bambancin mazi da abin nan. Insha Allah wanda suke cikin group namu na Nailul Awtar, akwai wani abin nan da aka yi chat ne zan kira shi, tsakanin waɗannan abubuwan guda huɗu, da fitsari, da maniyi, da wadiyi, da maziyi. Na farko hukuncinsu, tsarkinsu ko rashin tsarkinsu. Na biyu, yadda mutum zai tsarkake jikin shi da su. Na uku, yadda idan suka samu tufafi, kayanka, me hukuncinsu. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu duk cikin waɗannan guda huɗu, Guda uku ittifaqan ba su da tsarki. Da me da me ne malamai suka ittifaqi bai da tsarki? Fitsari, maziyi, wadiyi. Sai maniyi, shi kuma akwai saɓani. Amma wannan mazhabobin guda huɗu da Shafi'awa da Hanabila sun tafi akan cewa maniyi yana da tsarki. Malikiya da Hanafiya sun tafi akan cewa maniyi baya da tsarki. Kun ji wannan? Maniyi idan ya fita, whether a farke ko jima'i ko mutum ya masturbation, kun gane, duka sai an yi me? Sai an yi wanka. Sauran guda uku idan suka fita babu wanka, kawai a rullata me takari. Kun gane ko jama'a ko? Idan waɗannan suka samu kaya duka wankewa za a yi, amma shi maziyi shi kuma shi kaɗai yayyafi kawai ya isa. Waɗannan idan suka fita da maziyi da wadiyi da fitsari, sorry, da wadiyi da fitsari idan suka fita mutum tsarkake al'aurar shi ɗaya zai yi inda wajen fitar shi. Amma maziyi sai mutum ya wanke azzakarin shi kuma ya wanke lunsayen shi. Kun gane bambancin ko? Insha Allah a tuna min wanda suke cikin group din za mu tura wannan sai su ga wannan bambancin wannan magana da ni insha Allah. Za ku gan shi idan muka gama karatu. Karatun ya fita nan ko? Ta. Qaulu can da ya ce mazza'an, can da Sayyidina Ali ya ce ni mutum ne mai yawan mazi. Sigatun mubalaga min al-mazi. Yuqalu mazza yumzi kamaza maza yamzi kamaza yamdi sulasiyan a fi'ili sulasi haka za a karanta shi. Wa yuqalu ana cewa amza yumzi ka ata yu'ti idan kuma muka ɗauki ruba'i ne. Wa madza yumaddi ka gatta yugaddi. To don haka duka ana iya karanta shi akan wannan, kamar da muka san af'al akwai wanda suna zuwa sulasiya suna zuwa kuma ruba'iyya. To ka ji can da ya ce mazza'an, watan siga ce ta kai makwara, kamar ka ce Allahu Gaffar. Yanzu ba akwai Allahu Gafur ba, akwai Gafir, akwai Gafur, to akwai Gaffar, shine matuƙa wanda mai yawan gafara. Allahu Gafurun, Allah mai gafara ne. Allahu Gafir, Gafir ita ce normal siga. To Gaffarun mai yawan gafara, to shine nan akan wannan siga ce. Shi Sayyidina Ali ya ce yana da yawan mazi. Kun ga kenan akwai mai mazi, akwai kuma wanda yake da yawan mazi. Qaulu da ya ce wa unsa yaihi ay khasiyataihi, shine wayannan ƙwallon guda biyu abin nan nashi. Kun gane? Ana cewa unsa yayi da kuma khasiya. Ehen. Qaulu da ya ce anil ma'i yakuna ba'da al ma'i, ruwan da yake kasancewa bayan ruwa, waton kenan yana zuwa bayan fitsari shi maziyi. Idan mutum sha'awar shi ta motsa, wani bai ganin shi sai ma ya gama fitsari sai ya biyo, wani kuma tun nan take zai fito. Kun gane? Shine yake ne al-muradu bi khurujil madhi aqibal bawl muttasilan, bayan mutum ya gama fitsari sai ya zo. Qaulu can da ya ce wa kullu fahalin yanzi, duk wani ɗa namiji, duk wani namiji, duk wani gwarzo yana maziyi. Alfahalu azzakaru min alhayawan, shine namiji daga cikin dabbobi. Dan adam ma dabba ne. Suna cewa al-insanu hayawanun natiq, ko ba haka ba? Dan adam dabba ce mai magana. Wa ma min dabbatin alal ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ba wata dabba. Don haka dan adam ma shi ma dabba ne. Don haka duk wani dan adam, duk wani namiji yana maziyi. Wa yamzi bi fatahil ba'i da wa ba'un fata wa dammiha, ana iya cewa yamzi ko kuma ayi mata damma a ce yumzi. Yuqalu mazza rajul wa amza kama taqaddama, ana cewa yayi mazi ko kuma amza duka kamar dai da ya gabata.
To wannan game da jama'a a luga. Ina ganin duk da cewa lokaci ya ƙware muna, ban sani ba, na so mu tsaye da karatunmu a yau. Amma muna da wani sati kafin azumi? Eh? To ina ganin sai mu yi haƙuri, sai mu jinkirta karatunmu domin mu kai ƙarshen babin nan sai mu rufe. Yau kan da ni so mu rufe, amma ƙaddar Allah ma sha fa'al. Insha Allah idan muka dawo wani sati za mu zo wajen fiƙihu. Yanzu ya gama muna, mun san hadisan dukan ingantattu ne. Yanzu ya muna word meaning, ya fassara muna kowace kalma me ake nufi da ita. To yanzu za a zo me darasin da za mu ɗauka a cikin waɗannan hadisai, duk da cewa wasu mun riga mun faɗe su ko? To mun dai ji yau ba a cewa abubuwan da ke fita a jikin mutum daga gaba shine akwai maniyi, akwai maziyi, akwai wadiyi, akwai fitsari. Dukkan mun ji bambancin su kuma da kuma tsarkin su. Mun gane ko? Kuma waɗannan a dukkan su mun ji dalilin da ke sa su fita. Fitsari kawai nature ce ta ɗan wanda Allah ya sa mutum, ba don wata sha'awa ba ko me. Maziyi yana fita wajen sha'awa ƙarama, kuma mun ji siffofin shi. Mani mun ji yadda yake shi ma wajen sha'awa babba. Wadiyi mun ji shi ma ba wata sha'awa ba, kamar fitsari ne, amma shi yana indicating ɗin ɗan samun ɗan wani matsala ga lafiyar mutum. Ko dai mutum yana shan ƙwayoyi masu sa energy, kun gane ko? Ko kuma ya ɗauki wani nauyi wanda ya fi ƙarfin shi. Ka duba fa cikin hikima ta Allah, duk wani abu na jikin mutum sai Allah ya saka ma wani indicator. Da yanzu Allah bai sanya muna wasu indicator a jikinmu ba, sai kawai a ga mutum ya faɗi ya mutu. Kila ya daɗe da shuga bai sani ba, ya yi shekara 20 shuga na damu ne. In babu wannan indicator na fitsarin shi, yana yawan fitsari, wani abu yana gani, sai je nemi magani. Jama'a, da a ce in mutum ya aza hannun shi ga wuta bai ji, sai mutum ya zo ya zauna akan garwashi har ta ƙone shi gaba ɗaya, kawai sai a ga mutum ya mutu. Amma kana saka hannunka, sai cikin ma no time ma za mu ce har an aika ma ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta fassara ta ce wannan zafi gare shi. In ka shiga ɗaki in zafi gare shi, ƙwaƙwalwarka za ta gaya ma kada ka daɗe ciki, idan ka daɗe ciki akwai matsala. Zafin nan na iya kawo ma ɗan sanƙarau, ko sanyin nan yana iya sa maka mura. Allahu akbar. Wai irin wanda ya wannan halitta, wai har shi wani jahili, wani mulhidi wai zai cewa babu Allah. Yanzu har ciwon kai fa shi zai gaya maka cewa ga jikinka akwai wata matsala. In ka ji rabin ciwo gefe, kamar da gani wani joke a social media, wai gefe shine na me? Rabin kai shine na abin ko na gaban goshi shine stress, na baya shine hawan jini ko? Suka ce shi kuma na fureja ta mace shi kuma gaba ɗaya ne. Shi ba rabin kai ba ne, ko bayan kai ko goshi, shi gaba ɗaya ko ina ne. To almuhim, ciwon kai indicator ne na cewa akwai matsala ga jikinka. Ƙila gajiya ce, kana overstressing ɗinka, ka je ka huta. Ko alama ce ta hawan jini. Kun gane ko? Ko alama ce ta rashin lafiya, ka je ka nemi magani. Ku duba, Allahu akbar. Duk Allah ya sa wannan saboda cikin ni'ima, ni'ima ce. Yanzu ciwo ashe ya zama, ciwon kai ya zama ni'ima don shi faɗa ma hawan, kana da hawan jini, kada a gani kawai ka sare ka faɗi, ta ka nemi maganin hawan jini. Ko kana da shuga, ka je ka nemi maganin shuga. Ko kana stressing ɗin gajiyar ka, jikinka ya fara kai abin da bai ɗoka, ka je ka yi bacci ka huta. Allahu akbar. To don haka duka waɗannan yanzu idan mazi mutum ya ga yana mazi da yawa, yana yiwa yana da yawan sha'awa, kuma bai satisfying ɗin sha'awar nan tashi, ko yana ɗaukan nauyin da ya fi nauyin abin nan nashi, ko ya fara zama ɗan ƙwaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu. To nan za mu dakata, fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya sha cikin zukata ya gafarta mana. Akwai tambaya ko ƙarin bayani? Na'am. Eh, yake me? Yes. Eh.
Eh. Okay, bai sani ba sai ya je abin nan shakku yake ko? To in shakku ne bai tabbata ba, yana da tabbaci yana da arwallahi ko?
A ya riga ya yi sallah bayan an yi sallah, sai kuma ya je ko kama ruwa sai ga alamun mutum ya fito ya fito kafin.
Eh, eh. To in bai gan shi ba, zato ne, al-yaqinu la yazulu bi shakki. Kamar da irin mutum ya ji kamar ya tusa bai tabbata ba. To al-yaqinu la yazulu bi shakki, ya tafi akan cewa yana da tsarki. Don haka kada shi damu da wannan. Mun gane ko? To irin ma wanda yake da shakku na in yayi fitsari ya ji kamar ƙila fitsari ya zo mai, aka ce ya jika wandon shi dan ma wannan shakku ya tafi. Kun gane ko? Tambaya ta ƙarshe, na ga kamar wani ya tambaya ko? Wannan karatun namu shine na 40 cikin tun da muka fara karatu, shine darasi na 40. Allah ya muna arzikin ganin mun gama wannan littafi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya nuna sai mai dogon rai. Da akwai mai ƙarin bayani? Eh? Bismillah. A game da na'am. Eh. Eh. Kace wannan wanda yake da matsala ta fitsari, yayyafi wanda yake ana ce mai salisal bowl, wanda bai iya control ɗin fitsari. Akwai bambanci tsakanin mutum ya girma yana yawan fitsari amma yana iya control ɗin shi, to wannan sai lokaci bayan lokaci sai je ya riƙa fitsari. Ko irin mai shuga, fitsari na yawan damun shi in ta kai wani stage. To amma in ya zama control ne baya iya yi. A kare mukum Allah, akwai duk waɗannan na mutum bai iya control ɗinsu, ko fitsari ko bayan gari ko kuma a iska, duka akwai cirutoci da ke haifar da wannan. Mun gane ko? To shi na yoyon na rashin control ɗin fitsari ana ce salsal baul, shine idan zai sallah ya je ya fitsari, ya yi tsarki, ya yi arwalla, ko da ya zo mai cikin sallah babu komai, amma ya san cewa shi fa arwalla duk zai sallah sai ya canza arwalla ko da yana da ita. Shine hukuncin shi, shine mai salsal fitsari. To wannan kenan. Na'am. Eh? Wa alaikum salam. Eh. Na'am. Eh. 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 Haka. Eh. Yafi? Eh. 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 Eh, abin da yake cewa in ka wanke yayi, in ka yi yayyafi yafi, amma ka sani cewa yayyafin kawai ya isa. Ko ba haka ba? Akwai a ita shari'a abin da take so in gano al-ijza, abin da in kai yayi. Da yawa zaka je an ce wanda kaza yayi amma ana yin kaza. To nan shi yake cewa sifatul ijza'i wadda ta isa, ba sai kayi waccan ba. Don haka kana iya wankewa kana abin, amma ka sani in kai yayyafin ma ya isa. Kuma yayyafin me yasa aka ce in kai yayyafin ya isa? Saboda shine fi zama sauƙi, amma in ka wanke kuma yayi. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce idan mutum ya zo a galla ba, ya zo sallah sai ganin ƙarƙashin takalmin shi ya tako najasa, me aka ce yi? Ya goge. Goge wannan, ya goge najasa din, yayi sallah da takalmin shi yayi. To sifatul ijza a nan shine cewa in ya goge yayi, sannan in ya wanke ma yayi. Amma me yafi sauƙi? Goge wat.
Fitsarin yaro wanda bai taɓa cin abinci ba, kana iya wankewa, kana iya mai yayyafi. Sifatul ijza na ya isa, ba sai kayi wancan ba, shine kai yayyafi. To don haka ko wannan in ka wanke yayi, amma in kai yayyafin kuma ya isa, kana iya yin sallah game da shi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, sallah abin da zai isan maka a ce kayi raka'a guda, karatu Fatiha da aya ɗaya. Aya ɗaya ita ce sifatul me? Ijza. Amma ka samu ka karanta aya 100, amma in ka karanta aya ɗaya ta isa. Saura duk nafila ce, nafilatul qawli. Kun gane ko jama'a? Eh? Ga al'ada in ka kana ci abincinka da miya da sauransu. Amma sa nama da man shanu, kun gane ko, duk wannan nafilatul qawl ne. Haka ne? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa.